Masu sauraro, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke kawo muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Kada ku manta ku mana subscribe. Na gode. Kamar kullum, tana tashi alwala ta yi, ta yi raka'atanil fajiri, sannan ta yi asuba. Anty Ladi ce ta koya mata wannan sallar lokacin da take gidan Hajiya Ikilima. Tana idar da sallar asuba ta fito da uniform ɗinta ta shimfiɗa a gado, sannan ta saka littafin maths ɗinta da ta yi assignment jiya da dare cikin jaka. Yau dai kamar General ya makara sallan asuba, don kuwa har ta tashi kicin ta ɗaura breakfast bata ji ɗuriyar dawowansa daga masallaci ba. Kamar ma bata ji fitarsa ba. Tana kicin ta ji ƙaran takalmin Munira, tsoro ne ya cika ta don yanzu matar ta zame mata dodo a gidan. "Ina kwana, anty?" ta gaishe ta lokacin da ta shigo kicin ɗin. "Sannu amarya." Kyauta ta kalle ta cikin rashin fahimta. "Wato daga bana nan sai ki baza ƙafa ki dinga tafiyar da gidana son ranki ko?" Kyauta ta yi shiru. "Har fita kike da mijina yana ɗauka miki kaya, yana miki shopping saboda ke kwartuwa ce?" "Anty, wallahi ba haka ba ne." "Ba haka ba ne? Ba haka ba ne kika dafa wa mijina da uwarsa miyan ƙauyen ku?" Kafin ta yi magana, Munira ta cire spatula da Kyauta ke jujjuya sauce ɗin da ta yi, ta manna mata a kumatu. ‘Yar ƙara Kyauta ta yi saboda zafin da ta ji. "Na faɗa miki matsayinki a gidan nan, amma taurin kanki ya yi yawa, ba kya jin magana samsam Kyauta," ta ƙarasa magana tana zungurinta. "Maza ki haɗa min abincin yarana kafin su sauko." Ta wani juya ta ɗauki kettle za ta haɗa wa General tea. Sai a lokacin Kyauta ta kunna famfo, ta tari ruwa da hannunta ta shafa wa fuskarta daidai inda Munira ta ƙona ta. A gurguje ta haɗa komai sannan ta bar wajen tana jin muryan Kubra na doka sallama. Masu aikin ma kamar da gayya suke ƙin zuwa da wuri saboda sun san za ta fara girki kafin su zo. Ranan Maman Saratu har da nuna mata list ɗin abubuwan da ake dafawa a gidan da kuma abubuwan da ba a cika dafawa ba saboda yaran Munira ba sa ci. Lokacin da ta shiga ɗakinta, fuskarta ta fara dubawa a madubi, har lokacin wajen bai daina zugi ba. Wajen har ya ɗan tashi ya yi baƙi, alamar fatan wajen zai tattare. Ba komai, na lokaci kaɗan ne. Da ta zana jarrabawa shi kenan, ba zai jima ba za ta bar gidan ta tafi makaranta. Saboda Munira ma ta fasa zuwa ABU Zaria tunda yana kusa da Kaduna. Kila kawai Bauchi za ta tafi ko kuma Gombe. Mura ne ya hana General fitowa da wuri saboda makara da ya yi. Tun a Azare yake fama da mura amma bai sha mata magani ba. Da ya dawo Kaduna ya ga abin na saka masa kasala har a ofis, shi yasa ya nemi maganin mura ya sha. To maganin da ya sha ne ya sa shi bacci har ƙarfe 6 na safe kafin ya tashi. Bai shirya da wuri ba har aka kai yaran makaranta. 8 har da minti 10 sannan ya sauko ɗauke da jakarsa. Munira na biye da shi tana tuna masa za ta je gidan Ikilima idan ta gama aiki, ya ce mata ya ji. Kamar an ce ya ɗaga ido sai ya hango ta daidai junction ɗin layin su, ta tari keke ta shiga. Cewa direban sa yayi sauri ya tsaida mai keken da ta shiga. Tana ganin motar General a gaban su ta sha jinin jikinta. Munira ce ta hana ta bin motar yara duk da direban ya ce General ya hana shi tafiya babu Kyauta. Ko magana bata yi wa mai keken ba ta sauka ganin sojan da ya tuƙo General ya fito ya nufo su. Tana zama ya jefa mata wani kallo irin "what do you mean" ɗin nan. "Ina kwana, uncle?" "Me na faɗa miki ranan?" Shi komai sai ya dinga ganin laifinta. Ya za a yi ta ce dole dole sai ta shiga mota a kai ta makaranta bayan Munira ta hana? "Me kike nufi da kike shiga keke? Look at the time, Kyauta," ya kalli agogon hannunsa. "Ƙarfe 8:12 kike shirin zuwa makaranta? Me kike yi a gida tuntuni?" Ta sunkuyar da kanta. "Ni kam ko dai Muktar ke hure miki kunne ne, shi yake hana ki karatu ko? Kullum ina ganin kina chatting har dare, amma ba za ki tashi ki shirya da wuri ki je makaranta ba?" Kyauta ta danne ƙasan bakinta don kar ta yi kuka. "Ni fa na siya miki waya ne don ki dinga amfani da shi wajen yin assignment, ba wai don ki riƙa chatting da samari ba, kin ji?" Ta yi shiru. "Kina ji na?" Gyaɗa kai ta fara tana faɗin, "Na ji, uncle." Sai da suka isa makarantarsu da za ta sauka ya kalli gefen kumatunta da kyau ya ga kumburin da wajen ya yi, sannan wajen ya yi wani baƙi fiye da sauran fuskarta. Riƙo hannunta ya ce, "Tsaya, me ya samu fuskarki?" Ji ta yi kamar ta buga masa jakarta a kansa tsabar haushi. Mai ne ya tsarta min a fuska." Nan take ya sake fuskarsa ya fara ce mata, "Sannu, sorry, kin shafa magani a wajen?" Ta gyaɗa masa kai duk da kuwa babu abin da ta shafa. "Me yasa kike girki bayan akwai masu zuwa girki kullum?" "Bata zo da wuri ba ne shine na fara." "Kar ki sake," ya faɗa da wani izza. "Um," kawai ta ce sannan ta fita bayan ya sake mata hannu. Lokacin da ta isa ajinsu har malamin math ya shiga. Ta yi mamaki da aka bar ta ta shiga ba tare da an tambaye ta me yasa ta makara ba. Sai da Mr. Eba, malamin maths ɗinsu, ya bar ta tsaye a bakin ƙofa kusan minti 5 kafin ya ce ta shiga.
Tana shiga ta zauna ta yi wa 'yar seat ɗinta murmushi, sannan ta fito da textbook ɗin maths ɗinta. Ta dai zuba wa malamin ido amma ba ta fahimtar komai. Tunani take akan yadda za ta ci gaba da kaucewa masifar Munira. Ita kam wani lokaci sai ta ji gara ma zaman gidan Hajiya Ikilima da gidan General. At least a can ta san ita 'yar aiki ce, kullum ta tashi ta san me da me ya kamata ta yi, ta san aikinta, ta san abin da ba aikinta ba. Amma a gidan General ita mai aiki ce ta ɓangaren Hajiya Munira, amma a ɓangaren General ita 'yar gida ce. Ta sauke ajiyar zuciya ta yi ƙoƙarin mantawa da komai. A yanzu dai ba ta da wajen da ya fi General, shi ne gatanta, shi ne wanda za ta kira da ɗan uwa. A lokacin break 'yan ajinsu suka fara fesa wa Amira ruwa suna mata waƙar happy birthday. Kyauta dai bin su kawai take da kallo. Yaran masu kuɗi ne da ba su da wata damuwa a rayuwarsu. Ita yaushe rabon da ta tuna da birthday ɗinta ma? Tun lokacin Baba na raye. Duk lokacin da ranar haihuwarta ya zagayo, sai Baba ya sa an yanka kaza takanas saboda ita. Har su ɗan yi ta fushi wai shi ba a masa ba. Idan aka dafa kaza duka cinyoyi biyu nata ne da wajen kafaɗar kazar. Sai da ƙwalla ya zubo mata lokacin da yayan Amira ya shigo da cake a hannunsa. Gaba ɗaya aka saka ihu ana waƙar "Happy birthday to you, Amira." Lissafi ta fara a zuciyarta, ita ma fa birthday ɗinta nan da kwana 11 ne, za ta cika shekara 20 a duniya. Kyautar Baba John Yahaya za ta cika shekara 20 a duniya. Alhamdulillahi bisa ni'imar rayuwa. Idan ta tuna tashin hankalin da ya samu yankin su da yadda ta tsira da ƙyar, ai dole ta yi wa Allah godiya. Tana zaune aka ce a zo a yi hoto, ganin kowa ya tashi sai ita ma ta miƙe ta shiga cikin hoton. Da aka gama hotunan, Kemi ƙawar Amira ta yanka kek ɗin ƙanana ta rarraba wa 'yan ajin. Abin ya ƙayatar sosai. Sai tambaya ake waye birthday ɗinsa ya yi kusa, amma Kyauta ta yi shiru ta ƙi magana. To idan ta yi magana suka tambaye ta birthday ɗin shekara nawa za ta yi, me za ta faɗa musu? Amira dai na cika shekara 16 ta yi, kuma yawanci 'yan ajin nasu 'yan 15, 16 da 17 ne. Babu ma wanda ya kai 18. Tobi wani ƙato a ajin shi ne ma kaɗai ya kai 17. Da aka tashi a makaranta da ta fito sai ta ga motar General ne ya zo ɗaukar ta. Sergeant ne kawai ya zo, General baya ciki. Ta gaishe da sojan tana tambayar kanta dalilin da ya sa General ya turo motarsa aka ɗauke ta. Ita fa ba ta son matsalan matarsa. A falo suka samu General ya cire uniform ɗinsa ya shirya cikin farar jallabiya. Kyauta ta gaishe shi tana mamakin me ya dawo da shi gida da wuri haka. A sanyaye ya amsa mata tare da cewa ta je ta canja kaya ta fito za su je Islamiyya. Yana gama maganar ya saki wata atishawa mai ƙara. Lokacin da ta shiga ɗaki sai ta ji gaba ɗaya haushinsa da take da safe ya tafi. Allah sarki, wataƙila saboda jikin ne ya sa shi dawowa gida da wuri. Hijabinta wanda ya kusa kai ƙasa ta saka akan doguwar rigar atamfar da ta saka sannan ta fito. Yaransa ma sun fito su ma sun shirya, Khalil har da hulansa. Kenan yaran ma saka su a Islamiyyar za a yi. Dama lokacin weekend wani malami ke zuwa yi wa yaran karatu. Da ƙafa suka fita, da alama wajen babu nisa. Janar yana riƙe da hannun Baby Z sai surutu take masa. Tafiyar minti kusan 12 ne ya kai su wajen saboda a hankali suka yi tafiyar. Da suka je Kyauta ta ga hijabin 'yan haddar da ya mata kyau, kalar maroon. Zai yi kyau da yanayin fuskarta. Ashe sun gama magana da General, suna zuwa aka ce za a musu gwaji. Baby Z aka fara yi wa gwajin sai Khalil sannan Kyauta. Gaba ɗaya sai ta takura da yadda General ya yi ƙememe a wajen ya ƙi tafiya. To dole sai ya san inda ta tsaya a karatunta ne? Suna zuwa Islamiyya lokacin da take garinsu, amma ba hadda suke ba, karatun allo suke. Surorin da ta haddace daga Nasi ne zuwa Suratul Ƙari'a, amma a karatun tartil za ta iya karantawa har zuwa Suratul Juma'a. Sauran littattafai ma shiru ne. Da aka gama mata gwajin sai ustaz ɗin ya faɗa wa General ajin da za a saka kowa. Kyauta ta ɗauka ajin yara za a saka ta ita da Zee a dinga haɗa su ana koya musu man rabbuka. Sai aka ce za a saka ta a aji biyu na manya. Ajin manya ne amma waɗanda ba su yi nisa a hadda ba. Tunda ta iya haɗa baƙi karatun zai zo mata da sauƙi. Gobe za su fara zuwa karatun. General ya masa godiya suka tafi bayan an nuna musu irin uniform ɗin da za su ɗinka. A hanya General ya ce su wuce gida zai shiga masallaci ya yi sallar la'asar. Kyauta ta riƙo hannun Zee suka wuce gida. Abinci ta sa a gaba za ta ci bayan ta yi sallar la'asar ta ji General na kiran sunanta. Da sauri ta miƙe, ta manta ko ɗan kwali babu a kanta. Yana zaune a kan kujera ya dafa goshinsa. "Gani uncle, please ki haɗa min ginger tea." Har ta juya sai kuma ta dawo ta ce, "Uncle, a saka tafarnuwa? Ki sa kaɗan." Tana shiga kicin da ta ɗauko kettle za ta ɗaura a gas sai ta ga Kubra da ke abincin dare ta zuba mata idanu. "Uncle ne ya ce in dafa masa shayi." "Allah sarki, ai Alhaji akwai shan shayi," ta yi maganar tana wani munafikin murmushi.
Kyauta dai bata kula ta ba, ta ci gaba da abin da take. Fresh ginger ɗin ma ya ƙare sai busasshe, don haka ta sa a turmi ta fara dakawa. A gaggauce take komai saboda ta ga kamar General yana jin jiki. Tunda ta zo gidan bata taɓa ganinsa da sanyi-sanyi irin na yau ba. Kada ku manta ku mana subscribe. Na gode.